Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Haji Kiran Allah. Shirin da muke tattauna akan wasu manya-manyan darussa da alhazai ya kamata su koya a cikin ainihin aikin haji, da wanda ma Allah Subhanahu wa ta'ala bai kai su zuwa ga ainihin aikin haji ba. A yau a cikin wannan shirin za mu tattauna ne da babban bakon, wato Prof Ibrahim Abdullahi daga tarayyar Najeriya. Prof, muna ga maka maraba a cikin shirin Haji Kiran Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ko da an fi gane aka ce Prof Ibrahim Rijiyar Lemo, ba faɗi Rijiyar Lemo. Prof, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah.
To, masha Allah.
Insha Allah.
Prof, kamar ne shimfiɗa a farkon shirin. Shirin ne da yake tattaunawa akan darussa da alhazai da wanda ma ba alhazai ba za su amfana da shi daga ainihin wannan babban ibada, wato na ainihin aikin haji. Sheikh, idan aka ɗauki ɓangarori daban-daban na ainihin aikin haji, za ga cewa akwai darussa wanda waɗansu darussa suna da alaƙa ne kai tsaye da aƙida da tauhidin bawa. Waɗansu darussa suna da alaƙa da zamantakewa, waɗansu abin nan, wasu darussa suna da alaƙa da tarbiyyantar da kai akan waɗansu ƙiyam, waɗansu abin nan, wasu ta'ada masu kyau wanda mutum ya kamata ya koya. A yau, Prof, za mu yi magana ne akan waɗannan ɓangarori masu muhimmanci na ainihin ɓangare na tarbiyya da kuma ɓangaren zamantakewa. Ban san da wani za mu fara, Prof. Za mu fara tarbiyya ko da zamantakewa?
Tarbiyya ita ce asasi.
To, insha Allah. Tayyib, Prof, wani tarbiyya za mu ɗauka bayan mun ɗan yi muƙaddima a taƙaice akan abin da ya shafi aikin hajji bi shakil am?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna mana barka da lale, zan ce da marhaba a wannan shiri na da aka masa take da Haji Kiran Allah. Alhamdulillah, muna cikin mausim na aikin hajji. Lokaci ne mai albarka, lokaci ne mai falala, lokaci ne da zukata ga baki ɗaya ta karkata zuwa ga ƙasa mai tsarki domin gudanar da wannan ibada ta aikin hajji, wanda rukuni ce mai matuƙar muhimmanci. Aikin hajji, kamar yadda muka riga muka sani a matsayin mu na musulmi, ibada ce mai girman gaske, ibada ce da addinin Musulunci ya zo da ita, ya tabbatar da ita. Ɗaya ne daga cikin rukunai na addinin Musulunci wanda musulmi musuluncinsa ba zai cika ba har sai ya yi imani da ita. Allah sarki ya shar'anta mana ita saboda amfanar mu karan kanmu, domin Allah sarki shi duk abin da yake shar'antawa ba shi yake amfana ba da su. Fa'idar shar'anta mana aikin hajji ta farko da ƙarshe gabaki ɗayanta kanmu ne za ta
Ya Rab, ya Rab.
So kuma cikin rahamarsa sai ya shar'anta ibada ce da take da buƙatar abubuwa, ba kowa ke iya zuwanta ba. Sha za gani zukatan mutane haka take da shauƙi, cike take da shauƙi da ƙauna da so da fata na su kasance cikin baƙin Allah da za su je su sauke wannan farali na ibadar aikin hajji. Ibada ce mai matuƙar muhimmanci wacce tana tasiri ga ɗan adam, tana gyara masa zuciyarsa, matakin farko kenan. Ibada ce da take gyara wa mutum tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa. Ibada ce da take taimakawa mutum gurin tsaftace masa halayyarsa. Ibada ce take taimakawa gurin kai har a lafiyar mutum, tana taimakawa gurin tsaftace masa lafiyarsa. Ibada ce take ɗora mutum bisa saiti na tsari a rayuwarsa gabaki ɗaya. Dan duka ga yadda aka tsara ayyukan aikin hajjin daki daki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, kuma aka bi su based on priorities, aulawiyat, wanda ke nuna maka cewa rayuwar mutum musulmi ta aikin hajji kaɗai zai iya amfana da ibadar aikin hajji, ya iya gyara saita rayuwarsa gabaki ɗayanta ta duniyarsa da lahirarsa gabaki ɗaya. Harkar abin da shafi harkar aikin hajji abubuwa ne da zai canza wa mutum rayuwar shi gabaki ɗaya. Makaranta ce gaskiya mai girman gaske, wanda in aka shige ta, kowane ɓangare aka shiga aka ɗauko shi, za ka ɗauka kusan kamar an tike kenan. Amma kuma aka buɗe wani fejin, aka buɗe wani fa'idar, kuma za ka gani fa'idojin suna nan da yawa. Shi sa Allah ya faɗa ay liyashhadu manafi'a lahum.
Manafi'a lahum.
Kawai sai aka bar shi da wata kalma dunkulalliya kawai, wanda aka zo ana fasa ta ɗin, manafi ɗin suna da yawa.
Ya salam.
Manafi ta ɓangaren komai, kama daga shi ɗan adam karan kansa ɗin, kama daga alaƙarsa shi da wani. Kaga in aka ce alaƙar mutum shi da wani, alaƙar farko da ta fara zuwa shine alaƙarsa da Allah Maɗaukakin Sarki, alaƙarsa da wanda suke kewaye da shi, Alaƙarsa da mu'amala da sunnar Manzon sallam, Manzon sallam ya zai mu'amala da Manzon sallam ta hanyar hadisansa, khuzu anni manasikakum akan aikin hajji. Alaƙa da maƙota da za a je a yi wannan da shi, wala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Alaƙa da haka dai duk in kai kalli abubuwan ta kowane ɓangare zaka ga gaskiya abubuwa ne da makaranta ce mai ɗumbin gaske, wanda gaskiya ya kamata alhazai da Allah ya yassarewar wannan ibada su gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, domin ba dabara su bace, ba ikon su ba ne ba, ba wannan ɗinsu ba ne. Yanzu ga biza ta aikin hajji, ana neman biza da miliyan 10. Bizar ake nema kawai a same ta miliyan 10, yanzu babu ita.
Shi ne ko da kuɗin ka sai da rabonka.
Ko yawwa, ko da kuɗin ka sai da rabonka.
Allah musta'an.
Wani za gani gashi nan da miliyan 7 da wani abu ya samu kujera, miliyan 8 ya samu, miliyan 8 da ɗan abu, miliyan 9. Wani gashi an zo matakin da yanzu nema ake da miliyan 10.
Ya salam.
Nema ake kai wani miliyan za ka kawo masa tashira yanzu bizar hajji da miliyan 20 zai bayar.
Wannan zai karɓa tabbas.
Ko ba wai ɗaya biyu ba, suna nan burjik.
Ya salam.
So zuciyar ta tafi, yana ga wannan kuɗin duk yawan ya ɗauka ya bayar, yana ga shine yayi riba.
Allahu akbar.
Saboda manafi ɗin da zai je ya amfana ɗin suna da amfanukan da suke tattare da abu.
Ya salam. Ya salam.
Ba magana ce ta maganar wai ka kuɗi ba zai iya siyan su ba.
Ya salam.
Duk yawan kuɗin wallahi ba su, in dai mutum ya tsaya abin da ya dace aikin hajji, ya yi shi yadda Manzon sallam ya karantar ɗin, to wannan manafi ɗin nan na duniya da lahira sai ya same su.
Shi kai wata jumla anan ta ja hankali na, kace idan mutum ya tsaya yayi abin da ya dace. Shin mutum zai je hajji yayi ba abin da ya dace ba?
A ƙwarai ko, to ai na farko yin yadda ya dace din tun a gurin biya, ya zama kuɗin da zai biya ɗin tsaftataccen kuɗi ne.
Ya salam. Ya salam.
Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Da yake nan. Na biyu, ya tsaya ya koyi aikin hajjin. Ya ɗaya daga cikin aikin hajjin da ibadar da Manzon sallam ya yi ta yake nuna sa kuma duk taƙi in yayi sai ya ce khudhu anni manasikakum, ya ce ku koyi aikin hajji irin yadda na yi. Yau ke maka babu wata ƙofa ta mutum ya je ya molanka ko ya ijtihadi da kanshi, ko ya ce ai na ga mutane suna yi.
Abin da na'am, na'am.
Wannan aikin hajji saboda ɗawainiyoyinta suna da yawa, duka ga wannan wahalar ta ajiyu, ta jiki, ta tunani, ta damuwar yaushe za mu tashi, yaushe ne biza ta fito ba ta fito ba, an yi capturing ba a yi capturing ba, duk a gama wannan kalak din kuma sannan kuma ka je ka yi abin da ka ga dama.
Subhanallah.
Ya zama aikin naka bai yi ba. So kaga babu wani majal gaskiya. Kai daidai da jifa fa, ka duba gani tsakuwar da za a yi jifa da ita, tunda jifar ibada ce. Kaga dai ba shedan din ba ne ake wannan. Za a je a jefi gurin da shedan din ya bujuro kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Amma tunda ya zama addini, Manzo sallam ya yi ce kuma a yin kuma haka za a yi din, idan duk wanda ya je aikin hajjin sai ya yi. Amma
Kuma ba buƙatar sai an gaya maka dalili, kawai an ce je ka jefa.
kawai ba buƙatar yau Kawai an ce ka je ka yi, kawai an ce ka je ka yi, mi ƙauyen istislam din kenan.
Ya salam.
Amma duk da haka daidai da tsakuwar da za a yi, Manzo sallam ya sa sahabbai lokacin da zai fita jifa zai tafi, ya ce a je a kawo masa wannan. Aka yi aka ringa kawo ɓangori, wanda ya kawo dutse, wanda ya kawo babban tsakuwa, wanda ya kawo kaza. Can wani cikin sahabbai je kawo masa tsakuwa daidai da kashin awaki, ya karama ta wata mitsitsiya can ba kuma bata yi katuwa ba. Ya ɗaga ya nuna sahabbai ya ce fa bi mithli zalika farmu.
Ya salam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi da irin wannan dutsen za ku yi jifa. Daidai da tsakuwar da za a yi jifa ita hajji.
Sai da aka nuna.
Wanda ke nuna maka, ka duba gani ƙaramin abin da mu muke ganin sa ƙarami, amma tunda ibada ce ba ka kankantar ba. Amma sai da wasan ya koya wa sahabbai, sai da ya koya al'ummarsa, sai da ya koya mana ya zami. To kaga balle kuma maganar abin da ya ɗara wannan na ayyukan da sauransu. So da haka magana da shirin yadda ya dace shine wannan ɗin ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a nan gurin duk wanda yake da niyyar zai je aikin hajji, sawa'un ya biya ko yana da niyyar biya, to kamata ya babban farko tanadi zai wa kansa shine tanadin ilimi. Ibadar da aikin hajji ya je ya koye ta, yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Duk ka yi ka gama wannan bankawar taka, in ba ta dace da irin wannan ba, to fa sai dai rahamar Ubangiji gaskiya.
Allah, Allah, Allah.
Ba lallai ba ne ba ka samu abin da ake samu, ko aikin naka ya karɓu, amma kuma ba lallai ba ne ba ya zama ka fita da result ɗin da ya kamata a ce ka fita da shi.
Na'am Sheikh, Prof, ka yi magana a farkon shirin cewa akwai darussa da yawa da ake koya a aikin haji, waɗansu suna da alaƙa kai tsaye, alaƙar mutum da mahaliccinsa subhanahu wataala, waɗansu suna da alaƙa da mutane da za a zauna tare da su da sauransu. Sheikh, idan muka ɗauki misali alaƙar mutum da ubangijinsa a taƙaice, Wani irin darasi za mu ɗauka a cikin
To darasin da za a ɗauka na nan gurin, babban darasi kuma shine ƙololuwa magaryar tikewa aikin hajji, shine tabbatar da bautarsa shi shi kaɗai, tauhidi. Darasi ne na aƙida. Kuma wannan a fili yake, duk motsin da Alhaji zai gaba ki ɗayansa tauhidi ne, aƙida ce. Abu na farko da Alhaji zai fara buɗewa da shi shine maganar talbiya. Tauhidi ce, kaɗai ta Allah mana sarki ne shi shi kaɗai. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Talbiya gaba ki ɗaya tauhidi ce. Shi sa ɗaya daga cikin ruwayoyi da suka rawaito hajjin manzo sallam da yi, hadisin Jabir radiyallahu ta'ala anhu, shine hadisi dogo wasu ya rawaito duk wannan tsayin tafiyar da manzo sallam ya wajen sati 4, wajen wata ɗaya da wani abu ana aikin hajji manzo sallam da tafiyarsa da dawowarsa. Hadisin Sayyidina Jabir ya rawaito shi gabaki ɗayansa, dogon hadisi, tun daga fitarsa duk abin da ya faru a hanyar nan sai da suka nakalto shi. A ɗaya daga cikin ruwayoyin ai kaga a hallabi tauhidi ya ce, da je zai ɗauki harama a Zulhulaifa, miƙati na mutanen Madina da wanda suka biyo ta gurin, ko da ba 'yan Madinan ba ne ba.
Miƙati.
Kaga ya zo ya ce mai hallabi tauhid, ka gani ya kaga sai ya kira talbiya da mai tauhidi.
Tauhidi. Na'am, na'am.
So kaga abu na farko da ya kamata mu amfana da shi cikin darussa na tarbiyya shine a tarbiyyar imaniya. A tarbiyyar imaniya janibi ne muhim jiddan aikin hajji. Tarbiyya tauhidi ce. Dawafi shi karan kansa magana ce ta tauhidi, kaɗai ta Allah ne. Bayan ka gama dawafi, raka'atai tawaf da zaka zo kai, sallar raka'a biyu da zaka yi, wa sallam da ya tashi sai ya karanta surun da suke da alaka da tauhidi, qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad.
Ya salam.
Sa'ayi da zaka je kai Safa da Marwa, addu'ar da zaka yi, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu, tauhidi ne.
La sharika wa nasara
Ibadar karan kanta, wannan tafiyar da zaka yi, addu'o'i da zaka yi a cikin su, addu'a ibada ce. So kaga wannan kenan. Sannan ka zo ka tafi harkar abin da shafi Mina, istislam lillahi subhanahu wata'ala ne ga baki ɗayansa. Ka taso daga wani guri aka ce ga inda zaka je ka zauna.
Ba da ka sauka hotel ko nan zaka
Baka so babu nan din ake so ka zauna, miƙa wuya ga wannan ne, total surrounding ne ga Allah madaukakin sarki, ga manzansa. Sannan ga uwa uba ranar Arafa, ranar tauhidi ce wannan gabaki ɗaya ta dama.
Ranar tauhidi kam tabbas.
Saboda maza sai ya faɗa, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga tauhidi ce gabaki ɗayanta. Ranar sallah magana ce ta maganar harkar tauhidi shi ma. La yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Magana zubar da wannan dawafi da zaka je kai a wannan ifada, sa'ayi da zaka yi, dukkan shi gabaki ɗayansa maganar harkar tauhidi ce. So ɗaya daga cikin abin da ya kamata kowane Alhaji gaskiya ya fita da shi, ya kamata duk wanda ya je aikin hajji, wala ya kamata wannan ibadar ta hajji ta ƙara jaddada masa tauhidi a zuciyarsa. Wanda ba shine ƙololuwar ƙarshen gaya maksad na farko da ake so Alhaji ya samu, ya samu wannan makarantar hajjin, ya fita da guziri na tauhidi, kaɗai ta Allah Maɗaukakin sarki, ko ba a baki ba, a aikace, a faɗe da zuci, ka ringa jin azamar Ubangijin, ringa halatto girman Ubangijin, wanda ya mun wannan abun, wanda ya halarci kaza, wanda ya kaza, wanda ya kaza ɗin fa shi fa wannan. So ka ringa halatto abun, ba wai kawai mu ringa faɗa a baki ba kawai. Lokacin mu ce yi muna faɗar mai ma'anar kalmar take la ilaha illallah ɗin nan take ne, ka ringa haɗa furucin da kuma zuciya, ringa halatto girman wanda fa kake ba da shaida akan cewa ka bauta shi, zaka bauta shi shi kadai ɗin nan. So sannan kuma aikace ayyukanka su nuna wannan, ka faɗi wannan kuma ka tsaya akan la ilaha. Duk wani abun ka ya taso wanda ba wanda ya isa yi maka shi a duniyar nan sai Allah, to ka koma gare shi. Bai ka tafi aikin hajji ka je kuma ka riƙe wani kuma bayan Allah, kuma kana ga shi zai taimake ka, shi zai ma kaza, shi zai yaye maka damuwa ka, shi zai jawo maka arziki, shi zai baka lafiya, shi zai maka kaza, shi zai maka kaza. Wannan kai tsaye yana cin karo da ibadar aikin hajjin naka. Sai ka ce mutum ya je irin wannan sabga kawai ya je shawagi ne kawai je.
Ayya, ayya.
Ibadar ka kashe kuɗi, ka wahala, ka ta kuɗi a jihu, ta tunani, ta jiki, ta wannan gaba ɗaya, kuma ƙarshe ya zo ya zamo ba fa'ida.
Assalamu.
So babban darasi gaskiya a wannan sabgar Yake da alaƙa da janibin Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallam, gaskiya magana ce ta harkar tauhidi. Sannan na biyu, wani abin da yake da wannan ya nuna maka dole mu riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dama tafiya suke ɗamfare da hadisai da Qur'ani.
Qur'ani, na'am.
Da'awar cewar wai a watsar da sunna a riƙe Qur'ani, wannan da'awa ce ta ɓata gaskiya.
Haka ko aikin hajji ma ba za a iya yi ba.
Aikin hajji ba zai to ai babu ai.
Babu.
Allah kawai faɗa ya walillahi ala nasu hajjul baiti man istata'a ilayhi, waye da fasil details na ya za a yi aikin hajji babu shi.
Details Ina za a zauna, ina za a tsaya, me za a faɗa, me za a ce.
Babu shi. Babu shi. Yasa zai ka sha mamaki su irin wannan masu wannan da'awar ya suke aikin hajji. So kaga a nan babu yadda za a iya yin wannan ibada, dole sai ka riƙe hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kaga wani nauyi yanki ne shi ma na wancan ɓangaren ibada, ta ɓangaren tauhidi. Dan tauhidi bai cika dole sai ɗaya abubuwa ne guda biyu: la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Dole sai ka haɗa su gabaki ɗaya. Bai yiwa kawai ka riƙe ɗaya ka ce kai wannan ka yi imani da Allah ma ka kafirce wa manzo sallam da abin da ya zo da shi, to kaga An yi ba kenan.
An warware shi. Gaskiya ne.
Ba ka da bambanci da kafiran da manzo sallam ya yaƙe su.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Ai sun imani ne da Allah, shi suke kira din.
Da Allah, tabbas.
Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu.
Da'u Allah mukhlisina
Sun san shi yake komai, shi yake, amma me ya matsalar? Duk da aka yi ta yaƙi, aka yi ta kaza, aka girke wuta da aljanna, aka zai saboda manzo sallam ne. Misali imani da shi da gasgata abin da ya zo da shi da sauransu. So kaga mutum gaskiya ba ƙaramin hadari ba ne ba wannan da'awar gaskiya. So a aikin hajji nan kaga ita ma tana ƙara jaddaduwa. Lalle ne ba da za a kai raba aure tsakanin Alkur'ani da sunna, dan fara suke, domin da yawa daga cikin abubuwan da ake na aikin hajji babu yadda za a yi su iya fitowa in ka ce kadai da ayoyin Alkur'ani za ka dogara. So da ayoyin ƙididdigaggu ne na aikin hajji, details, tafasil na ya za a yi aikin hajjin sunna ce ta zo da su. So kaga shi ma kansa yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutum musulmi alhaji da ya je, namiji da mace, mu kankame sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, musamman a aikin duk step da ya tafi, duk takin da ya zai ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajji irin yadda na yi. To kaga da kansa yake umarni da ai wannan. To kaga ba iya aikin hajjin ba, ya zama bayan wannan yana ɗaya cikin guzurin da zaka karɓa na banda ɓangaren Ubangiji, ka riga ka ɗayanta shi, ka tsabtace shi kaɗai kake nufa da abubuwa irin wannan, da kuma ka waiwayi shi ma ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole ne ka riƙe sunnarsa, ka kankame ta akan komai, ya zama manzon sallam shine wanda zai baka umarnin ga yadda zaka yi, kuma ta hanyar hadisansa duk suna na an girke komai, an rubuce su. Naka kawai bi ne naka. Suna ɗaya daga cikin gaskiya shi ma darussan da masu matuƙar muhimmanci da in mutum ya samu wannan darussan kaɗai a aikin hajji na jaddada tauhidi, wala ya gama samun riba duniya da lahira.
Ya salam, ya salam.
So shi za su ɗora shi a gwadabe ingantacciyar turba da za ta zai amfani, ya samu amfanin duniyarsa da lahirarsa.
Na'am, Prof, daga cikin abubuwa masu muhimmanci a aikin haji, abubuwan da akan yi wanda mutum ya je aikin haji zai gani, ko wanda suke bibiya ma suna kallon su ga yadda alhazai suke fafatawa a fito daga waje kaza. Akwai wuraren da motoci ma ba sa iya zuwa, dole mutum da kafafuwan shi zai yi tafiya, ya je ya jifa, ya dawo Mina, zai yi dawafi, zai yi sa'ayi, zai yi waye. Za ga abubuwan akwai mashakka, akwai dan wahala, akwai gajiya akan waɗansu abubuwa. Shin akwai wani darasi za mu ɗauka a irin wannan abin da ya shafi wannan mashakkan a cikin aikin
Na farko dai darasin da ke ciki, na farko shi ne duk abu wanda ya kasance mai tsada ne samun shi, to fa baya da za a dama ka sami shi da hutu.
Silatullahi ghaliya.
Silatullahi ghaliya, ala inna silatullahi ghaliya, ala inna silatullahi aljanna. Duk abin da fa bawa yake so ya je a ibadan nan, ya je ya dawo, a gafarta masa zunubansa, a yi masa kaza da kaza, aljanna ce yake nema. Na farko neman yardar Allah yake. Wani ita ce ahammu haja, ridallah, yarda Allah. Kuma yarda Allah na baya da za ka same ta haka nan.
Tabbas.
Na biyu, kusanci kake nema da Allah, wanda yana da alaka da yardar tashi. Yardarsa, samun kusanci, samun ya soka, ya kaunace ka. To waɗannan abubuwan fa babu yadda za a yi fa ka same su Kana bacci da.
ana bacci. Gaskiya ne.
Wannan sunna ce ta Ubangiji, sunnar rayuwa ce haka. Na ɗaya kenan. Na biyu, babu abin da ya kai in ka samu wannan a gurin Allah, to ƙarshe tukuncin da zai maka shine aljanna. Ka je kalli irin abubuwan da Allah ya tana da aljanna. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ƙarshen abin da za a maka dan ma A cire maka tsammanin ma ka ringa hange-hange. Aka ce maka wala khatara ala qalbi bashar, a wanda zuciya ba taɓa ɗarsa su ba ma na jin daɗi.
Kamar Ka daina wahalar tunani ma.
Ba ma yauwa, kawai an wahala, an ma hutar da kai kawai.
Ka hutar da kanka.
Ka daina fa tunanin sa, kwakwalwarka ba za ta iya kama ba fa.
Ya Rab, ya Rab, ya Rab.
Duk irin inda ka kai tunanin akan maganar ni'imar aljanna, wallahi ba za ka iya ƙure mata ba. Ba abin da kwakwalwarka za ta iya yi. Kamar halittar ɗan adam ne ai. Da aka yi shi, Allah ya kaza, ka kalli ɗan tarkibar ɗan adam, khalaya da take tattare da mutum triliyan nawa ce a jikin mutum. Da ya yi shi a hakan da waɗannan abubuwan, kawai ka kalli cakuɗayyar da take cikin a asab da suke ƙwaƙwalwa kawai, kowace da aikinta, ba wadda take mistake kuma.
La ilaha illallah.
Na adadin mutane da suke duniyan nan gabaki ɗaya da na dabbobi, kowanne fa aikinsa yake yi ba tare da na wannan ya shiga cikin wannan ba. To duk da ya gama ƙofa wannan, shi kawai sai ya ce maka me? Thumma ansha'nahu khalqan akhar.
La ilaha.
Da nuna maka duk irin yadda ka kai matuƙar wai ka kai sai ka kure ka fahimci waye dan adam ɗin nan, ba zai yi wa fa. Kawai khalqan akhar maka yi shi. So iya abin da kawai zaka iya fahimta ta din kenan.
Abin da ka fahimta, ka fahimta.
Kawai ka fahimta. Shi sa shi da kansa din, saboda ya san me yayi din, da ya faɗa din ya ce summa ansha'nahu khalqan akhar, sai ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Ya Rab. Ya salam.
Subhanaka ya Rab. Saboda kawai ya gama kurewa ne, ya san kawai duk duniya babu wanda zai iya wannan abin in ba shi din ba. To haka shi ma don wani kaga wannan qat'u tama ne, an yanke ma tsammanin maka fa ma tana da zaka kai. To ita ma haka aljanna haka maka ita. To wanda zai yake wannan har samun wannan abu, ai dole zai ga wannan je kaka daɗin ba ne wannan ba ne ba. So da haka wani yana ɗaya daga cikin darasin da ya kamata mu fahimta a rayuwa, duk abu mai tsada to ba ka same shi haka nan bi rahatul jism ba.
Tabbas.
Ilimi, kana so ka zama malami irin wanda ya tumbatsa, irin garnakakken malamin na kamar yadda ake faɗa, to ba zai yiwu ka miƙe kafa kana kwance kana bacci. Dole sai ka zage dantse. Ka duba Imamun Nawawi da yake ta kara kaina ya kai ya kawo, a rana ana hakaitowa zai je majalisi 10, haka ya tara abin da ya tara na. To haka duk ragowar malaman suke. Akan hadisi ɗaya su tafiyar wata ɗaya, wata 2 suna neman hadisi guda ɗaya. Hadisi guda ɗaya kawai, wanda mu yanzu gashi nan a cikin wannan a wayar ka sai a tattara maka applications gashi ɗaruruwan Dubun na hadisai misali.
Mutum ma ya buɗe sai gagara.
Haka kuma yau da gobe ta rayuwar mun nan, ai suna faɗa ma ai wa mal yakhutubu al-hasana lam yaghlihi al-mahru.
Bahar, eh.
Mace tun da adam yana cikin abubuwan da ake wannan, duk lokacin da mutum ya samu wata tsaleliyar mace yana so ya aure ta mai kyau da komai da komai ta wannan, to fa dama ya sani fa dole sai ya cire kuɗi.
Ko nawa aka ce kuma zai
Ko nawa aka ce sai ya biya. So da haka tsadar ba za ta masa wannan ba, ko inda yana santa. So waɗannan fa abubuwa ma kaga na duniya kenan. So balle kuma maganar lahira. So da haka wannan ka tashi daga Mina ka tafi wannan, kana wannan a ce ma ka tafi Arafa, daga Arafa ka tashi ka tafi gurin jifa da gurin ka tafi Muzdalifa, ka zo a gurin aka ce ga fili ne haka zaka zo ka wannan ka kwana, wannan yana take ka wannan Eh, kwali mala ai kwali tsada gare shi, ai ba ka san kima kwali da mutuncin sa Sai a Muzdalifa.
Kwanta. Lokaci samu wajen shimfiɗa kwali kwanta. Sai a Muzdalifa.
Leda kai, leda yar ledan nan mai wannan, wala ba ka san kim ta sai ana kwali da leda haka, ai ba karamar daraja gare su da wani abu sai ka hada da faci faci.
Kwarai.
Zaka zo kwalin bai isa ba sai ka dan nemo wata leda ce saboda ihramu ka karye Kar yayi datti da waye da waye da sauransu.
Kai datti.
Kana zaune duk girman kaka, wani kawai zai tsallako ka zo ya shure kai ya haura ya wannan. Haka wannan din yake, babban mutum za ga, amma haka za a zo. Na tuna shekara 2, 3 ne haka, mun yaje tare da babban malamin Dr. Muhammad Sani, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar da kara masa lafiya.
Amin.
Muna tare muke. Muna iyali suna bayan mu, muka wannan mun zo mun kwanta a Muzdalifan nan, malam, abubuwa suka wannan, mun gaji bacci, amma ba Allah na wallahi haka kawai muna zaune haka aka zo aka dinga tsallake ta kan shi kawai, wani suna neman su ta Gungu guda malam, yadda ka san wani qati, yadda ka san wani garke na yan adam, haka suka dumfaro mu muna bacci, shi ka tashi ya tsaya, mu muna bacci, shi kuma yana kare mu kara tattake mu, saboda shi ya fara baccin aka tashe shi.
Allahu akbar. Ayya ayya. Sai Eh, farka.
Haka na sai can na ji hayaniya, na juya nake ce masa malam, na gan shi ya zauna ya jigum kawai ya yi tabu, ƙura ta buɗe gurin nan. Na gaya maka malam, ya ce mutane ya ce to ai ka san gurin muna zaune kawai mutane aka suka ringa yankowa.
Ta tsakiya haka za a zo a taka wannan, a taka maka kafa, a taka ma hannu, mutane kawai su wuce. So za ka gani in ba irin nan ɗin ba, ina za a samu wannan? Kowa ta kan shi a lokacin nan. Bawan Allah ka ya zauna nan yana ta gadi.
Allahu akbar.
Yana gadin iyali, yana gadin mumuwa. Naka magari shine muka dan tattashin mu nan da muka zauna ana ta ƙoƙarin a ba mutane kariya, don saboda an taho wasu suna bacci, mutane ma wanda ba sani za a zo a tattake su da waye da sauransu. To muka aka tsaya tsaya ana wannan. So a lokacin za ka gani budu budu haka, wannan dan kwalin da muka samu haka haka muka taho da shi, ya riko kwalinsa shi ma. Wannan ya riko, duk inda aka wani kwali zo ake ɗauka, saboda ba ka san inda za ka samu kanka ba, musamman ana tafiya da iyali da waye. So su dole shimfiɗu da aka taho da su an ba su su amfani da su. To sai kuma magana kwali ce ake so a wannan. So kaga in ba irin wannan din ba, ai ba ka samu wannan ba. So amma wani na zai mutane da sauƙi, saboda me? Harin me za su samu Allah, yardar Ubangiji suke nema kawai.
Allahu akbar.
So da haka mutane gaskiya su daina jin damuwa wannan je ka dawon tanakul daga nan gurin a ce su tafi guri kaza, daga nan a ce su tafi guri kaza, daga nan a ce su tafi guri kaza. Gaskiya nan ba abun damuwa ba ne ba. In dai kana harin abin da zaka samu na gurin Ubangiji, falalarsa, yardarsa, ka samu kusanci da shi, ya so ka, ya kaunace ka. Wannan abubuwa na tuba menene su wanda kana zuwa kai ka kwanta baccin awa 2 3 ne shikenan.
Ya mantar da kai wannan.
Ya mantar da kai su.
Bare tsohon mutum za a gidan aljanna.
To ka duba gani, wanda gaba ɗaya aljanna ce wanda kuma aka shige ta babu ranar fita.
To Allah
To da gaskiya dokta, wannan ba abin damuwa ba ne. Ya kamata alhazai gaskiya su kwantar da hankalinsu. Wannan abin gaskiya ya daina damun su. Ba abin da yake daga mu hankali aikin hajji.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi ba wani abu mai wahala a cikin shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda in kana kallon me zaka samu, Allah ya yarda da kai, ka samu wannan takawar, ka samu wannan kusancin da Allah, to wallahi malam, wannan ya fi maka komai.
Gaskiya ne.
Ya fi maka duniyar nan da abin da ke cikin ta gabaki
Masha Allah, Prof, muna godiya. An ce mu lokaci da ƙarshe.
To masha
Za mu dakata nan, sai Allah ya kai mu majalisi na gaba sai mu ƙara ci gaba da tattaunawa insha Allah.
Jazakumullahu
Masu kallon mu kuma, Allah saka muku da alkhairi kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shiri da muke tattauna a cikin shirin Haji Kiran Allah. Ku ci gaba kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.